Faisal.
Alhaji, barka da yamma.
Barka dai, kana ina?
Alhaji, na ɗaya shagon da na cikin kwari.
Ok, da Allah duk inda kake ka bar abin da kake yanzu yanzu nan ka zo, ina nan gidan.
To Alhaji, ga nan insha Allah.
Ina jiran ka yanzu yanzu.
To Alhaji.
Ni da tunani na ba wanda na ba mu kullun gidan nan tun da na sayi gidan nan an ba Faisal. Amma bara ya zo mu ci.
Ya kake haka ne, baba, wai me ke damunka? Ya kake haka ne, baba, na watsar da
Faisal.
Alhaji.
Ina son ka gaya min tsakaninka da Allah. Ka sani kalamanka su ne kaɗai za su warware min zargin da yake cikin aurena. Duba waɗannan kayayyakin waye?
Ka kyautata min a rayuwata kuma ya Haji ka yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba. Ka rufa min asiri a lokacin da nake buƙatar rufin asiri. Saboda haka ya Haji, wallahi tallahi zan gaya ma tsakanina da Allah. Ba yanda za a yi in bari asirin kai tono. Zan rufa ma asiri ko da ni nawa asirin zai tono. Ya Haji, wannan ɗan kunnen na ɗayyaba ce. Kwanakin baya da na zo na karɓi makullin gunka. Shigo mana, kina ka tsoro tsoro. Kin je gida ko?
Wannan gidan fa?
Gidan mai gidana ne mana.
Ba da kowa a ciki ne?
To in babu kowa ciki, wani sace ki wani zai zo ya komi?
Ni fa irin wa'innan gidajen kuma
Ina da matsala wallahi tallahi. Ba tare da ni kike ba? Ko zan sai da ke ne? Da Allah mu je mu shiga.
A'a, ka gani dai.
Me haka dan Allah? Kin ga mu shiga da Allah, ba ki da matsala, mu je. Ba komai, mu je mana. Zo nan haka. Ya ya mu zama. Ya mu ko? Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Amaryar gobe. Ya cika da gida to. Gida yayi?
Eh, sosai.
Insha Allah. In Allah ya yarda. A nan za ki zauna. Wannan ɗaya daga cikin gidajen mai gida ne, kuma ina sa ran ina da kyakkyawan zaton ni zai ba gidan nan zauna. Saboda wannan ƙaramin gida ne ma cikin gidajensa.
Yanzu a nan za mu zauna?
Me miki ba gidan nan?
Eh, yayi sosai mana.
To, yanzu muka zauna nan ai manyan mutane ne mu. Banda fuloti da nake da shi na isa in gina wannan a yanzu dai. Yanzu fa aka fara neman. Kin ga in masa biyayya ma nan gaba muna zaune a ciki zai iya cewa je kana bar ma. Ko ba haka ba? Yawwa. Yawwa, saboda haka yanzu sai ki saki jikinki. A ki cire mayafin mana, kuma kin zauna duka yanzu za ki cire mayafin ki gyara zaman ki ma.
Ba komai, haka ma yayi. Mu za mu tafi.
Kunya me kike ji?
Ai ka
Ni da ke ne fa kaɗai cikin gidan nan. Saki jikinki ki zauna. Akwai wani abu ne?
To ba zuwa muka yi muga gida ba, tafiya za
Mun zo mu gida amma kuma za mu ɗan huta ai ko? Daga shigowar mu sai abun nan. Ya na ga kina canza yanayin fuskarki. Ke fa matsala ta da ke kenan wallahi. Kwata kwata baki da yadda. Wai ya za a yi mutum baya son ka ya kai kuɗinka? Bikin nan namu fa gaba ɗaya yanzu fa wata 2 da rabi ya rage.
To wai me kake masa sauri? Ka yi haƙuri mana a ɗaura duk abin ni fa taka ce.
Ba sau Ba sauri nake ba. Amma dai tunda an riga an zama ɗaya yanzu ai an zama ɗaya.
Amma ai ba a ɗaura ba ko?
To kina tunanin zan iya cutar da ke ne?
Ba haka ba.
To tunda kin san ba zan cuta sai ki saki jikinki duk inda nake, ko ba haka ba? Amma sai ki zo ke ki rinka wani kama kama ke kamar ba ƴar zamani ba wallahi tallahi. Ba da Allah. An ce ki saki jikin wani kai.
To. Ba
Wai yanzu na haka kin saki jikinki kenan.
To ba haka ba.
Anya. Anya ɗaya ba kina ma so na kuwa?
Yawa ai ka san ina son Son ka, in ban san ka ma ya za a yi in biyo ka dan Allah? Ci aka yi kuma ni gidanmu kawai na ci za mu zo mu ga gida.
To ai ko gidan naku da na je cewa ummar ku ne zan kai ki in nuna miki inda za mu zauna. Ke ce ban faɗa miki haka ba.
To ba gashi mun zo ba kuma wallahi gidan yayi kyau.
To kuma sai ki zo kina wani min kamkami kina jajjan jikinki sai ka ce wacce zan cinye ki ɗanye.
To na bari yanzu ina To ka yi haƙuri.
Haba da Allah, ni ba na son irin wannan. Kina ban mamaki wallahi, ki saki jikinki. Ki saki jikinki.
To yanzu na ci ka yi haƙuri ya wuce. Ba komai an ya wuce.
Ko ke fa?
Bari in shiga in ɗan kintsa in ɗan shafa ka san sai in ɗan kikkintsa.
To yi sauri, ina jiran ki.
Aikinsa.
Madam. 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 Tashi, tashi, tashi. Yamma na ta fara yi. Tashi, tashi. Tashi ki shirya mu tafi, mai gidana ya fara kira. Tashi ki kintsa da wuri da Allah. Yawwa. Ai sauri. Me kike nema?
Ɗan kunne na ɗaya ya faɗi. Bari in duba.
Ki Allah. In baki gan shi ba bashi da Allah, nawa ne ɗan kunne? Kin gaba ɗan kunnen nan da Allah asi wani. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Takalmin kina daga waje ko? Yau to mu je ki ta ɗauka ki shiga. Yi sauri. Yi sauri. Kika iya soyayya dama ban sani ba. Ka ji abin da ya faru ya ce.
Ka ji ɗan iska ko? To auren saura wata ɗaya shine ka kasa haƙuri sai da ka kawo 'yar mutane, ni kuma nan ka zo ka haɗa min bala'i a aure na? Tashi ka ɓace mana daga nan. Mara mutunci kawai.
Je ka, zan neme ka. To ya ce.
Honi.
Wani.
Honi, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Wallahi Honi, a lokacin da na ga abin nan, ji na yadda ka san in ƙona gidan nan haka nake ji. Wallahi Honi, san da nake maka shi zai sa ba zan zuciyata ba za ta taɓa amincewa in gan kana tarayya da wata ba ni ba. Dan Allah ka yi haƙuri Honi, ka yafe min duk abin da na yi maka.
To ai dama ana son duk abin da za ka yi ka tabbata ka yi tsakaninka da Allah. Shi yasa ni ina zaune da zuciya ɗaya da ke, kuma ni ma saboda ni san da nake miki wani ki duba yau shekara 10 muna tare da ke. To wace amana ce da ta wuce wannan? Haba wani, taso, taso ki zauna. Taso. Honey, tashi ki zauna.
Mu je dai daga ciki.
Ko? To mu je.
Mu je.
Honey, my honey. Honey. To ina ganin alhamdulillahi tunda Allah ya sa gaskiya ta yi halinta ta fito.
Honi.
Ina ganin ya kamata mu koma gida. Gaskiya ya kamata mu koma gida wani saboda mu je, tunda na san watakila shi ma Abba war haka ya riga ya abun nan, tunda na san gidan can ba abinci ba komai, watakila shi ma ya tafi. Wanda mu koma abun mu.
A'a Honi. Me zai hana Honi mu ƙara koda sati ɗaya ne?
Wani ni hankali na tashi da gidan nan. Ba na son duk wani abu da zai ƙara aje ni a gidan nan. Dama na yi haka ne saboda mu gudawa wancan matsala, kuma kin ga an gudu ba a tsira ba. Tunda dai Allah ya sa gaskiya ta yi halinta, wannan mu tattara ina mu ina mu tafi. Kada kuma ana zaune na kafin sati ɗaya mu ba san kuma me zai ƙara biyo bayan wannan abin da ya faru ba.
Ai ba ma komi Honi.
A'a, a'a honey, kin gani kin fara wannan wasan naki ko? Honey? A'a, ni dai kawai dai mu tafi kawai.
To yaushe za mu koma?
Ina ga gobe ko? Ko ya miki kusa?
Ai ni wallahi ya ma mun nisa. Tun da dai tare da kai zan tafi, da ina so a ƙara sati ɗaya.
Albishirinki, kawo kunnenki.
Goro.
Ta so mu tafi kawai. Honey? Kai, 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 kin ga gida?
Yanda ya kura.
Ka duba ka ga yadda ya kura, yadda ka san mun shekara ɗaya ba ma gidan nan.
Uwa ba mutum, duk fa sati ɗaya fa muka yi.
Diba ka ga motar nan ma yadda ta yi.
Ji wannan mota ita ma yanda ta yi kura.
Mu shiga ma daga cikin mu ga Allah isa cikin ma bai kura ba.
Shikenan, mu shiga honi. Oh, mun sha hanya honi.
Gida ya yi
Kina ji na sosai? Ina ganin fa akwai matsala gaskiya. Anya auren nan ba ɗaga shi za a yi ba ko zuwa nan da ɗan watanni?
Auren kuma za a ɗaga?
To ai abubuwan ne duk yanda nake tunani ba haka ba ne wallahi. Akwai ɗan tanade-tanaden da muke ta yanzu har yanzu ba su tabbata ba. Ya kamata a ɗaga abin nan gaskiya.
Ai ko wallahi bikin nan ba zai ɗagu saboda akwai matsala.
Matsalar me kuma?
Wallahi akwai matsala. Asirin mu tonuwa zai yi.
Wani asiri kuma?
Saboda ina da ciki.
Ciki kuma?
Ciki. Kaga ko ya zama dole a yi wannan bikin. Cikin watannin nan ba sai an ƙara wata ba. Wallahi asirin mu tonuwa zai ciki.
Wai tsaya tukuna, cikin waye?
Cikin ka mana. Ka manta da muka je wannan gidan abin da ya faru?
A'a, akwai dai sake a magana. Ni fa dama fa tun da na fara ganin ciki cikin ki ni fa gaba ɗaya ban gane miki ba.
Faisal, zargi na kake kenan?
Ba maganar zargi ba ne, gaskiya ɗaya ce na faɗa.
To ni bayan kai ban taɓa sanin wani ɗan namiji a rayuwata ba, kai ne farko kuma kai ma ka sani. Kuma wallahi ciki gare ni. Kaga ba zancen a ɗaga biki. Duk ma yadda za ka yi ka je ka yi. Aure dole.
Ni dama abokanai na tabbas Tanimu ya yi gaskiya, ya gaya mun. Ya sha ga anya ba tsalle-tsalle kika fara yi ba.
Namiji kenan, ƙanin ajali. Ka yi abu ka dawo kana borin kunya?
Ni?
Eh, kai mana.
Ki dai je ki nemo uban ɗanki, amma gaskiya ba ni.
Kai ne uban ɗana.
Ni ne.
To ka jira in haihu mana, ba auren ba a je asibiti a gwada.
Ni dai yanzu kina ji, ba wannan ne magana ba, ko ma menene gaskiya ni sai na kammala gini na cif da cif za a yi bikin nan, kin ga dole a ɗaga. Sannan kuma wannan maganar da kike shigo min da shi sai na yi bincike sosai a kansa. Kina ji na? To sai an jima.
Kaga. To cikin na waye?
Na ubana.
Wallahi cikin ka ne, kuma duk yadda za a yi sai dai ai za ka dawo ka same ni. Wallahi sai na tona asirin ma. Asirin tona shi zan yi. Me kake nufi? Ka ɗarka man cikin mu je ni da kai.
Gidan sirikansa ya mai shi gidan holewa.
Dole dole in haƙura in datse gidan nan in shiga birni, ko ni ma in ga zan ƙara samun wata ƙwaƙƙwarar sana'a, ko in gansu ko na lalubo su duk inda suke. Wallahi na shiga garin nan gida gida, layi layi zan ke bi, wallahi sai na lalubo shi, sai in maka wa ko ina kwaɗo wallahi. Kenan ba.
Wa yake sallama ne?
A kai. Allah, alhamdulillah. Allah ya dawo min da siriki na lafiya lau. Wallahi. Har na nemo ɗan makulli ina ƙoƙarin na kulle tunda na ga kayan abinci ya ƙare. Ba ku yi tunanin za.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata mutuwa aka ƙara?
Me?
Shamsiya, ki ce kun dawo? Shi kenan ba wannan. Alhamdulillah.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
Wani da sake.
Yaya ne? Wallahi na yi kewa ku. Ban taɓa sanin cewa kuna da amfani, siriki yana da amfani ba sai a bana. A girka ai dai ni ban san wahalar girki ba, ai dai ki ba. Amma yanzu yaro tun da kuka tafi, in dafa, in dafa. Idan na yi tsuguno wallahi sai in je in dawo in tarar da na shekaran jiya. Baya tafiya in ba ku kuka san abin da za ku danna ba. Wannan ne kaɗai kuka nuna, kuka manta ba ku nuna mun shi.
Abba, ina ce ka tafi ne, Abba.
Ba wai mu
To, Allah, na ce muku ai ban niyyar tafiya ba. Sai yau da na nemo ɗan mukulli in kulle gidan kuma sai Allah ya yi kun dawo. Kai, Allah gafurin rahim. Allah ya saka muku da alkhairi.
Abba, tsaya.
Eh.
Abba, wallahi idan ka ci gaba da zama a gidan nan wallahi saki tara zai mun.
Nawa?
Wallahi tara zai mun, dan Allah dan Annabi Abba ka rufa mun asiri.
Dan girman Allah, Abba.
Ya daɗe bai sake ki. Na gaya miki cewa kika yi wata wata kika kashe auren nan, wallahi ni ba zan tafi ko ina ba. Ina cikin gidan nan. Tunda Allah ya kun dawo, kaga girki ya dawo kenan. Wallahi girki ya dawo.
Dan Allah Abba, ka taimaka wa rayuwa na, ka yi haƙuri ka koma gida. Wallahi saki na zai da ƙyar na shayo kansa da muka dawo.
Kashe ni kawai.
Ka tafi.
Kashe ni. Tunda kin tsane ni. Yarinya ban da ke baki da tarbiyya. Shekara nawa kika yi a cikin gida, a cikin ɗaki, kina ina fama da ke. Daga zuwa na ɗan kwanaki kaɗan ki biki ki saka na a sage geduwa. Wallahi biki isa ba wallahi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi sai dai ba wanda zai fita. Ina nan wallahi ina nan. Kai.